Rikicin da yake ɗaukan sabon salo, ana ganin kamar Ukraine tana mamayar wasu yankuna da ba nata ba ne ba halin yanzu. Wasu suna ganin kamar yunkuri ne na samun nasara akan shi shugaba Putin.
Ai wani abu guda ɗaya da mutum zai kalla, tun lokacin da aka fara wannan yaƙi, galabar da Rasha ta samu akan Ukraine, mun yi shirye-shirye da yawa a nan, yana da yawan gaske waɗanda masu sauraro za su zama shaida. Idan ana yaƙi a tsakanin ƙasa da ƙasa, masana yaƙi sun yi ittifaƙin wani abu guda: in abokiyar karawar ta samu nasarar riƙe maƙogarin tattalin arzikin ƙasar abokiyar karawarta, to ta gama da kowa yaƙi. Me ya faru tsakanin Ukraine da Rasha? Tashar samar da makamashin nukiliya ta Ukraine tana hannun su a yanzu? Tana hannun sojojin Rasha. Yau idan da Ukraine ƙoƙari ta yi a offensive ɗin da take yi na kai mamaya, ta sake karɓo wannan tashar samar da makamashi ɗin, to da nima za a shiga cikin waɗanda za a ce mazaje sannan ku kun yi aiki mai kyau. Amma duk wannan maganar da ake, makogarin tattalin arzikin ƙasar Ukraine yana nan a hannun sojojin Rasha. Kuma Putin mutum ne mai dabaru, kamar yadda marubuciyarsa ta rubuta, Professor Angela Stent ta Jami'ar Johns Hopkins, abinda take faɗa, ta ce mutum ne wanda yake kuli-kuli ne baka gaba, ba za ka iya gane menene dabarun su na yaƙi ba. Shi abin da ya sa wannan abubuwan suke faruwa, ina Ukraine ɗin take samun taimako a wannan abin da ake ganin yayi kama da nasara? Ƙasashen ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO waɗanda suke bin Amurka su ne suke ƙara ba da waɗannan gudunmawa. Shi kuma Putin wa yake bashi? Abin da yasa yake kallon wannan abu, mun faɗa a cikin wannan shirin, wata dabara ce ya ɗauko saboda ganin zaɓen ƙasar Amurka ya karatu. Duk wata hanya da za a tara wa su shugabannin da za su yaƙi neman zaɓe wajen tabbatar da hujjojin da za a tara musu su ba da amsa da wajen masu jefa ƙuri'a, magana batun Ukraine da Rasha za ta taka rawa, kamar yadda magana Isra'ila da Falasɗina za ta taka rawa. Wannan wani abu ne da zai zame musu campaign issue, wani batu na maganar kamfe na neman shugabanci, wanda shi kuma Putin abin da yake so ya a nan shine ya ja yaƙin a ta tafiya kamar ba za a yi magana ba da magana zama a teburin su. Mai Zelensky ya faɗa, ya ce a shirye yake karɓi duk wani tayi da za a tsagaita wannan yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha. Kaga duk mutumin da ake yaƙi da shi ya fito ya furta ba tare da tayin aka kai mar ya faɗa haka ba, shi ya ce inda za a kawo mai tayi na neman zaman lafiya ɗin, shi a shirye yake karɓa ɗin. Shi kuma Putin ya bada martanin cewa duk wannan maganan ma a yanzu bata taso ba. Kaga in ka kalli body language ɗin Putin, so ake a ja yaƙin yadda zai kai lokacin da za a samu sauyin gwamnati a Amurka. Yanzu misali a ce Donald Trump ya tsallake dukkan wani shinge na shari'a da yake fuskanta, ya kasance shine ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican ta Amurka, ya kara da ita Kamala Harris ɗin. Ai abubuwa ne waɗanda ake gani idan har Trump ya samu damar zama shugaban Amurka a wannan kara, to salon tsarin diflomasiyar alaƙa tsakanin Rasha da Amurka zai canja. Domin in ka duba ma a doro irin na abuta da zumunta, shi ai Putin abokin Donald Trump ne, kuma Donald Trump yana hawa, duk irin wannan taimakon da ake ba Ukraine da abubuwan da ake abu a gwamnatinsa za a canja abin tsari, za a dakata.
To ya batun in an dakatar da wannan, ya batun kuma alaƙarsu da Isra'ila?
Isra'ila, tsarin yanayin diplomasiyyar ta ya bambanta. Kamar yadda na faɗa, tun lokacin da aka kafa ta babu wani shugaban Amurka da ya taɓa canja taku akan Isra'ila. Ai no go area ce. Sai dai kila shi salon da Trump ɗin yake so ya ɗauko ya bambanta da salon da Biden ɗin ya ɗauko. Ka san su dama idan ka duba ta fuskar siyasa, ta fuskar moriya da interest, ita America kullum abin da take duba menene moriyarta, menene muradinta. Kuma in ka duba tasawirar manufofin Amurka a duniya, musamman abin da ke da alaka da manufofinta na waje, ta yadda manufofin suka shafi alakar su Yahudan ƙasar Bani Isra'ila da 'yan Falasɗina, tafiya ce dodar hanya ce guda ɗaya. Sai dai kila shi Trump ya sake review, ya nazari, kila approach ɗin da Biden ɗin ya bi ya canja abin salo. Amma duk ƙarshe yadda mutane suke tamanin za a dawo daga rakiyar ita ƙasar Bani Isra'ila kwata-kwata a kware mata zani a tsakiyar kasuwa, ko Trump ɗin ne, abu ne da yake wahala a shi lokaci guda.
A in ka faɗa haka, masu sauraro za su fahimci cewa kamar ita Isra'ila ita take da ikon faɗa a jama'a Amurkan kenan.
Eh, to in ka ce haka din ne ma ai baka yi magana ta shifcin gizo ba, saboda in ka kalli shi kansa political establishment, shi kanshi ginshikin siyasar Amurka.
Da yadda ake kasancewa a shugabancin Amerika din, Yahudawa suna da tasiri a kai. Su ne manyan attajirai, su suke da manyan kamfanoni, suke da manyan kamfanonin kera makamai, su suke da tasiri akan siyasar gabaki ɗaya, suna da abin da ake kira total control. To saboda haka in ka ma faɗa haka din ne, ai ba wani abin da mutum zai ce yana shakka akai ba ne.
To ba shi, bari mu je ga masu sauraro a daidai wannan lokaci. Mu fara da layukan waya, suna ta harbawa tun ɗazu. Mita 93.1 a zangon FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
To Muhammad da Baba Bash da Anta Khadija, barka da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke tare?
Kai tsaye na Salihu Yaro, na kira waya daga Tudun Murtala, unguwar Gabas.
To muna tare da kai.
To gaskiya ne Muhammad, ni a abin da nake tunani shine ko nake so tambayi Baba Bash. Ba ka ganin cewa kamar wannan yarjejeniyar tsagaita wutar da Isra'ila take so ta amince da shi, kamar yana da tasiri da kamar kudirin da su Amurkawa suka bada akan cewa ba za su zaɓi Kamala Harris din ba har sai an tsagaita wuta ko kuma an daina saidawa Isra'ila makaman yaki? Sannan kuma kana ganin cewa idan aka yi hakan, to shi menene makomar Vladimir Putin ko kuma matsayinsa akan zuwan Donald Trump a gaba? Salihu Yaro, Tudun Murtala, unguwar Gabas, Allah mai da ku gida lafiya.
To amin, muna
godiya. Shi Putin ya fi ganin cinta idan Donald Trump shine shugaban Amerika.
Na'am.
Kwarai da gaske.
Mita 93.1 zangon FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Baba Bash, Allah ya saka muku da alkhairi. Suna na Isa Dan Jimai daga Tsakuwa, karamar hukumar Dawakin Kudu.
Madalla.
Babu shakka Baba Bash, shawarar nan da ka ba matasa, Allah ya sa mun kuma za mu faɗaka da ita.
Amin ya
A tambaya ta ita ce, a kamar alal misali idan Donald Trump ya samu nasara a wannan zaɓe da za a gudanar a Amurka, sai aka yi sulhu tsakanin Rasha da Ukraine, to ya makomar Zelensky take? Ke ƙasashen duniya za su tallafa masa ne wajen daɗa haɓaka ƙasarsa ko iya fara da aka masa a ƙasarsa ko ka wannan ita ce tambaya ta, da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Suwaye ƙasashen duniya? Amerika da ƙawayenta na NATO ne. In ya rasa wannan goyon bayan, to an masa turin keken ɗan koyo. Je ka ka mutu.
Mita 93.1 a zangon FM.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baba Bash da Muhammad Dan Saurayi, kai ne kana tare da Abubakar kai dan banta Kofar Kudu.
To muna tare da kai.
Allah ya kara wa baba lafiya.
Amin.
Yawa, ni tambayar da zan yi wa Baba Bash guda biyu. Baba Bash, kana ganin cewar kamar ita gwamnatin tarayya yadda ta fitar da sanarwar za ta fara Dangote danyen mai ya fara tacewa ya sayar akan naira nan da watan jibi. Baba, kana kallon anya kuɗi isassun nan cikin isassu za su saka wa Dangote mara ya bi tsari kuwa? Duba da yanayin yadda Najeriya take da
To muna godiya.
Shi yasa na ce mu ba su lokaci, da rana ba ta ƙarya sai dai uwar ƴar ta ji kunya.
Mita 93.1 a zangon FM.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
To Muhammad da kai da Baba, Ubangiji Allah ya saka muku alkhairi. Fa san ba same ka.
To muna tare da kai.
To alhamdulillah, ni tambaya ɗaya nake son yau Baba, kamar ita Isra'ila da naga kamar ita tana cikin yanki kamar nahiyar Turai. To amma me yasa take ta faman gwagwarmaya da su wayannan kasan da kamar suke yankin Asia, ita kamar Iran din da Palestine din?
A ta yi ta ƙasar Bani Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya.
A cikin su take, tana cikin Middle East
ita ma. Take dumu dumu ba a nahiyar Turai.
Mita 93.1 a zangon FM.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muhammad Bashir da Baba Bai, barkanku da rana.
Barka dai, da wa muke tare?
To Manu Gofawa ku da Ringin daga Jigawa.
To a gurguje.
To tambaya ta ita ce a gun Baba Bai, yanda yaƙin nan yake gabatarwa yanzu a can ƙasar Rasha da wannan ƙasar, ya sunanta ma?
Ukraine.
Ukraine. Yanzu kaga yanzu Ukraine tana samun nasara, yaya yake gani? Alo?
Muna tare da kai.
Yawwa, ya ake gani yaƙin zai kasance, za ta samu nasara ne ko kuma ba haka ba ne? Ta yi lafiya daga Madu Gofa kudirin daga Jigawa.
Mani Gofaringin, kai tsaye ba za mu iya cewa za a samu nasara ko ba a samu nasara ba. Sai dai kawai mun kalli makasudin dalilin da yasa ake yaƙin. In an kalli dalilin asalin yaƙin, ita Amurka da ta ziga zigin haɗa wannan husuma a ƙarƙashin gwamnatin Biden bata cimma burinta ba, domin burinta a nan shine tana yaƙi ne da Rasha a fakaice, tana amfani da wasu manufofi don cimma buƙatarta ta ganin yau a duniya Rasha ta daina amsar sunanta a matsayin ƙasa mai.
Mai ƙarfi a duniya. To ba kai ga gaci ba, ba a ci wannan gaci ba, to kaga babu nasara a ɓangaren su.
Baba shi, bari mu daga layin ƙarshe. Mita 93.1 a zangon FM.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare.
An ta Khadija da babban bashi da Fadil, barkan ku da ƙoƙari.
Barka dai, da muke tare.
To kuna tare da Ado Dan Minjibir mai shago a cikin tashar motar Minjibir.
To muna tare da kai, Malam.
To ni tambaya ta ga Baba Bashi. Ya ce kamar su wayannan Yahudawa na Isra'ila su ne suka mallaki wato kamfanin duka na kera dukkan makamai a su Amerika. To ni tambaya ta, mallaka suka yi ko kuma a'a technology ne da su da kirkirar wayannan makaman da har suka fi Amerika, har shi ne suke faɗin suke juya Amerika inda suke so?
To muna godiya.
Su masu wannan manyan kamfanonin da ake kira military industrial complex a turanci, ai su ana kiransu arms contractors. Su ne 'yan kwangilar ginawa ƙasar makaman da take amfani da su a duniya. Su contractors 'yan kwangila ne, kamfanonin suke samarwa da gwamnatin waɗannan manyan makaman, shine rawar da suke takawa.
To Baba Bash, lokaci abokin aiki. Ya riga da ya ci mana.
Lokaci Abokin gaba ne ko DJ?
Abokin aiki.
Duka bin ne ko? Eh, gaskiya ne.
In ka cin masa to abokinka ne.
In ya cin maka.
La ilaha illa, to amma duk daga ƙarshe. Allah da ya kyauta.
Ai.
Yadda muka zo ƙarshen wannan shiri, na ga saƙon Hajiya Balaraba mai allura a layin Bola da Hajiya Halima sun aiko da saƙonsu. Kuma su in ka kalli ita Hajiya Balaraba ɗin, girma ya kama ta, amma 12n dare, ko da yake gaskiya tsofaffi sun fi daɗewa ba su kwanta bacci ba.
Ka san su da wuri suke kwana. Aka kwana, aka yi sha, aka yi shafa'i, aka yi wuturi, inda 8:30 take 9. To sai a yada haƙarƙari kuma a kwanta.
Kwarai da gaske.
To kuma da inda 11:30 take to kuma shi kenan an farka.
12.
Allah sarki. Kuma kamar yadda na faru a jiya, akwai ƙani na Musubahu Ibrahim Ahmad wanda ake kira mai skili. A ranar Lahadin nan idan Allah ya da Fadil ya yi ta maza ya tafi mun daɗu. Za mu ɗaura masa aure da amaryarsa a nan kwanar Magi a masallacin Bulama. Don haka wannan shiri da ni mai gabatar da wannan ko kuma mai fashin baki a wannan shiri, ina taya ƙanina Musubahu Ibrahim Ahmad wanda aka fi sani da suna mai skele murnar tafiya mun daɗe, tun da shi yayan nasa ya kasa tafiya mun daɗin. Ka san ni mutum ne mutumin arewa ne, ba ma ɓoye gaskiya, abin da yake cikin muke fitowa mu faɗa. Akwai kuma amininsa shi kuma Musubahu Haske da ke unguwar Kurna, shi ma yana jin mu a cikin wannan shiri a wannan lokaci, da kafitanan ɗimbin mutanen da suke sauraron mu, wasu daga garin Faki irin su Gamba Fulawa da sauransu, da kuma mutanen ma Dan Batta. Akwai ƙanwata Jamila tafi na yin Dan Batta wanda tana tare da mu a kudu wani lokaci. Akwai Hafsat wadda ita ma ƙanwata ce a garin Dan Batta, suna sauraron mu, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai ƙanina Uzaira Dan Batta, shi ma yana bibiyar mu a nan majalisar su a nan bakin titi daidai ƙofar shiga secondary school ta Dan Batta. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin su Alhaji Ado Salati Dan Batta, su ma suna bibiya. Akwai Addawo mai aski a nan bakin Farm Center, akwai Sama'ila Gurgu Bakaniki, shi ma yana sauraron mu da shi da mutanensa, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai Alhaji Ashiru a nan Farm Center, shi ma da shi da mutanensa suna bibiyan mu, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai kujerun da ba na manta su a cikin wannan shiri. Akwai kujerar Jamila Ashana, akwai kujerar Amina Yankaba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sai an ji mu a cikin shirinmu na gobe Laraba ta bawa ranar samu, idan mai duka ya yadda ya amince ya sahale mana dama ran aro ya ba mu shi ba. Allah ya kai mu lokacin da wannan nake cewa bisala.
To ma'asalam masu sauraro, a madadin shi Baba Bashin da kuma jagora wannan shiri Khadijata Abdullahi yaya ta Rasulu, ni Muhammad Fadil Salihu na Rasulu nake fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya.
Tai tai.